والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
صلى الله عليه وسلم
Shugabanmu mai wannan gari mai albarka, dattijai, iyaye da muke zama tare da su a wannan guri, manyan malamai da shekunai da ‘yan kwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, maza da mata, na nesa da na kusa, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana ta samun sayyidina Rasulullahi. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa wannan abin da ya ba mu wata baiwa ce, wata ni'ima ce mai girma Allah ya ba mu. Saboda Allah ya faɗa laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'atha fihim rasula. Allah subhanahu wa ta'ala lallai kam ya yi baiwa ga waɗanda suke mummunai tun da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin su. Wannan annabi da ya zo musu sai Allah ya ce min anfusihim, annabi da ya zo a cikin su, annabin da ya bayyana a cikin su. A wata wayar min anfusihim, min anfusihim, daga waɗanda suke wato mafiya tsada a cikin su. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce shaida ya yi mana baiwa da sabuwar manzon Allah. Ashe wajibi duk wanda yake mummuni shi na Allah ne, kuma ya yarda da Allah, ya yarda da Alƙur'ani, ya yarda da cewa wannan littafi na Allah ne, Allah ne ya aiko manzon Allah da shi, to wajibi ya yi murna da wannan lokaci na zuwan maulidin sai ta Rasulullahi. Yanzu nan muka ji ɗan uwa Malam Liman yana taɓo mana fagage iri-iri daban-daban, ya yi bayani a kan falalan maulidi da hujjojin maulidi, wanda a ciki ya gaya mana cewa maulidi duk musulmi wajibi ya fito ya yi Maulidin Manzon Allah. Me yasa za ka fito kai maulidin annabi? Dan taya murna da samuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Ba dan ka manta da annabi sai yanzu za ka tuna annabi ba. Shi manzon Allah a wajen waɗanda suke mummunai, arifai, kashifai, masana Allah, ba sa taɓa rabuwa da manzon Allah.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi.
Abul Abbas Mursi ɗaya ne daga cikin waɗansu gaggan waliyai da aka yi su. Yana cewa lawi ka taba anni Rasulullah sallama sa'atan ma a tafi nafsin musulmina. Kai ni a ce yau a rayuwata in buɗe ido ban ga manzon Allah ba, to sai in ce ma na kafurta na ba a cikin musulmi. Sidi Abdulkadir Jilani yana cewa lawi ta taba anni Rasulullahi sa'atan ma a tafi nafsin musulmina. Kai jama'a, yau in buɗe ido awa ɗaya ban ga manzon Allah ba, wallahi ba zan ce ni na ina cikin musulmai ba a yau. To waɗanda Allah ya ba su irin wannan kashafin, ya ba su irin wannan wato ainihin sairi a cikin halara ta manzon Allah, suna iya ganin manzon Allah sai ya zama da koyaushe ma a cikin Maulidin Manzon Allah. To kai da ba mantawa kai da annabin ba, a sallah biyar kana kiran sunan manzon Allah. In za ka zauna za ka ambaci annabi, in ka tashi za ka ambaci manzon Allah. Ga tarbiya hannunka, kada yau manzon Allah salati. A tunaninka yanzu akwai wani abu da za a zo a tuna maka a ce an tuna ma da manzon Allah ne? A'a, a sai dan ƙara motsa zuciya da shauki da godiya ga Allah da abin da Allah ya yi maka. Yanzu me yasa idan watan azumi ya kama ake yin tafsirin Alƙur'ani? Me yasa in an je watan azumi Ya kama ka buɗe gidan rediyo, sai ka ji nan an sa malama ne na tafsiri, sai ka ji karatun Qur'ani a nan, sai ka ga ana sai me yasa ake yin haka ne? A'a, ai saboda Allah ne faɗa sharu Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an. Watan Ramadana an saukar da Qur'ani, sai mutum zai ke haɗuwa a ita tafsirin Qur'ani idan malam wane, masallacin malam wane. Wai dama musulmi a tsawon shekara ba a karatun Qur'ani ne? Sai yanzu da azumi ya zo sannan aka musulunta aka dawo ake karatun Qur'ani? Ba haka ba ne ba. Allah ne ya saukar da Qur'ani a watan Ramadan, sai musulmai suke tunawa da wannan ni'ima, sai a yi karanta Alqur'ani, mai tafsirin Qur'ani. To kai yanzu sai aka ce maka wannan watan na Ramadana a ciki aka haifa annabi. In kana son manzon Allah, ai ka nuna farin ciki da manzon Allah. Ka nuna wa ƴaƴanka cewa wannan watan ya bambanta da sauran watanni ni a wajena, saboda ne a ciki aka haifi manzon Allah, a ciki manzon Allah ya bayyana. Ba ka bayyana wa annabi farin ciki, saboda ne annabi ya ce man fariha bina farihina, wanda shi ya farin ciki da ni, shi ma ina farin ciki da shi, in ji manzon Allah. To kai yanzu ka wayi gari kana sallah, kana azumi, kana zuwa aikin haji, a ce ba ka murna da manzon Allah? A to in kana murna da annabi, ya za ka yi ka nuna? Sai ka tsaya cewa a karanta wa annabi sira, a karanta rayuwar manzon Allah, a ba da labarin yakokin manzon Allah, a ba da labarin tafiye-tafiyen annabi, a gaya maka auren manzon Allah, a gaya ma 'ya'yan manzon Allah, a gaya maka matan manzon Allah, a gaya ma zamantakewar annabi da makota, a gaya maka yadda annabi yake rayuwa, a faɗi kankantar da kan manzon Allah, a faɗi hakurin manzon Allah, a faɗi kyawun surar manzon Allah.
Sallallahu
Duk a wannan wata na maulidi a ce zuciyarka ba za ta yi daɗi ba. Ai ba sai an ce maulidi yana da kyau ba. Kai cewa aka yi mutane su taru a ce za a yi bayanin fitsarin jakar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
To duk mummuni sai ya fito ya ci yadda fitsarin jakar manzon Allah yake.
La ilaha illallah.
Bari a ce za a zo a faɗa maka a da aja aljanna a shekala a hajjabar a shekala.
Sallallahu alaihi.
Me kake tsammani mutane za su yi a wannan gurin? In kai za a faɗi manzon Allah, ai ba sai an ce masu ba. In dai kai ɗan halak ne, ka ji za a taɓa babanka, za ka bari? To kai in dai musulmi ne masoyin annabi, za a faɗi manzon Allah har sai an gayyace ka? Ai ba ka da buƙatar a cewa an baka goron gayyata wata maulidi ya kama, in dai kai ɗan halak ne a musulunci kana kan manzon Allah. Yau ko ba komai, ko ba komai a ce manzon Allah shi ya zo da sallah biyar da kake yi. Ko ba komai a ce manzon Allah shi ya zo da Alƙur'ani da kake karantawa. Ko ba komai a ce manzon Allah shi ya gyara yadda ake yin aure har ka gane wannan shi ne babanka, wannan ita ce babarka, wannan shi ne kakanka, wannan shi ne kanin babanka, wannan shi ne wan babanka, wannan ita ce kanwar babanka. Ka gane wannan a cikin rayuwarka, ya kamata ka kira wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin kafin zuwan annabi ba haka ake ba. Mace in ta kai mace a gidansu, ta kai mace a gidansu, kawai sai ta kafa tuta a ƙofar gida. Duk wanda yake matashi ya kai munzalin balaga, daga wata unguwar sai ya yo sitti, ya hawo doki, sai ya kawo wannan unguwa. In dare ya yi sai a ci maza sai su riƙa shiga gidan. Kowa yana zuwa yana afka mata. In ya gama buƙatar da yake fito, wannan ma ya shiga, wannan ya fita. Idan aka gama shi kenan, da ta samu ciki, to kuma a cikin duk waɗannan da suka zo sai a ce ka zaɓi a ciki wane ne uban wannan yaro. Kawai zai ce ita wane da muka fitowa da shi, shi kenan sai ya zama shi ne ɗansa, ko da fa ba shi ya haife shi ba. Ga tsarin da ake biyowa, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya turo ni ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'a wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Shikenan sai ka daina fita a cikin wancan ƙasar, sai ka dawo fita, babanka ne zai ga wannan, ga ubanta, ga uwarta, ga kakanta, ga kakarta, ga iyarta, ga kanwarta, ga yayyen ubanta. Sai aka yi haka aka Nemo ta aka kawo, ya ajiye ta, ya killace, ya kula da ita, sai ta zama uwarka. Iya wannan annabi ma ka jira manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba sai an zo an faɗi wani abu, iya wannan abun manzon Allah ya maka. Yana sai ce hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Kai ina nan alheri ne, in ba na nan alheri ne, in ji Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Raka masoyin manzon Allah baya buƙata ce wai zo za a yi maulidin manzon Allah, ba ka buƙatar wannan in dai kana son manzon Allah. Annabi ba cewa yi bi zikirin salihina tatanazzalu rahmat. In za a ambaci mutanen kirki waɗanda Allah ya yarda da su, waɗanda Allah ya aminta da su, radiyallahu anhum wa radu anhum, irin waɗanda Allah ya yarda da su za a faɗe su, ba za a ce rahamar Allah ce take sauka. Kaka in za a faɗi nabiyin sadi rasulul malaki amadul wahid, me kake zaton Allah zai saukar?
Sallallahu alaihi sallallahu
To sai dai an gayyace ka har kana da buƙata waya ce maka maulidi yana da kyau, maulidi ka zo za a faɗi maulidi ga hujja. Ba ka da buƙata a baka hujja akan maulidin annabi yana da kyau ko ba shi da kyau. In dai za a zauna a faɗi manzon Allah, za a faɗi mutanen kirki, Allah ya sauko da rahama, yaya in za a faɗi manzon Allah? To haka kana da buƙata a ce za a faɗi annabi sai an baka wani certificate, sai an baka hujja a Qur'ani, sai an baka hujja a hadisi, sai an baka hujja a aikin sahabi. In dai kana da imani baka da wannan dalilin. In ko hujjar kake so, dawo sai manzon Allah ya zo da shi alqur'ani ne. Sai Allah ya gaya mana wa kullum naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adaka ya Muhammadu zat wal sifat. So ka ya mutu ni Ubangiji rabbul izzati ina baka labarin annabawa da manzanni dan in sa zuciyarka ta nutsu a cikin wannan aiki da na dora maka. Haka Allah ya ce da manzon Allah ya turo shi ya faɗa, ya ba shi labarin annabawa da suka gabata. Kai ka san wani Annabi Adamu in ba dan zuwan manzon Allah ba? Ka san annabi Nuhu in ba zuwan manzon Allah ba? Ka san sunan annabi Shisu in ba dan annabi ba? Ka san Annabi Ibrahim? Ka san Annabi Musa? Ka san annabi Isa? Annabi ne ya baka labarin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce na baka labarin su dan ka nutsu. Kai kuma da ka ce kawai zo za a gaya maka shi annabi ne, balarabe ne, Allah ya aiko shi daga mafi girman kabilu, ya aiko shi da shari'a da addinin gaskiya don ya sanar da mutane kuma ya shiryar da su zuwa addini madaidaici. Ya gaya maka tarihin manzon Allah. Sai ka ji zuciyarka ta nutsu. Shi ne Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Mutallabi dan Hashimi dan Abdul Manafi. A gaya maka tarihin falsalar iyayensa.
Sallallahu
An haife shi a garin Makka ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal shekarar kiwa. An haife shi wankakke, tsarkakakke, abin yanke cibiyarsa, ya zo da kwallinsa, ya zo da shayinsa, babu kasanta ko da ta a cikinsa.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai kana cin wani abu, an haife shi, mala'iku sun zo ai ta baka labarin manzo Allah ya taso yana yaro, amma fa yana girma na yaro ɗan shekara ɗan wata guda. An rene shi a banu a kabilan Banu Sa'ad. Na Halimatu Sadiya ce ta ɗauki renonsa, ta tafi da manzon Allah lokacin garin su ana cikin yunwa da fari da talauci. Amma kafin isar manzon Allah sai Allah ya fito da ciyayi, sai dabbobi suka samu abinci, sai garin ta yayi ni'ima da albarka zuwan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Kawai ka ana faɗa maka wannan, iya wannan za a faɗa. Bayan nan sai ka yaye shi, ta dawo da shi wajen mahaifiyarsa na Aminatu a lokacin yana ɗan shekara 4. Daga baya aka tafi da shi zuwa ƙasar Sham, aka ce masauki da shi. Daga baya an masa ya rasu. Daga baya an ta baka labari har a zuwa ce ya auri na Khadija a shekara 25, a lokacin tana ɗan shekara 40 daidai. Ya aure ta, bai auri wata mace ba bayan ta, har sai da na Khadija ta yi wafati, ta haifa masa ƴaƴa guda bakwai. Akwai Sayyidatina Zainabu, akwai Sayyidatina Ruqayya, akwai Ummu Kulsum, sannan akwai Nana Fatima. A cikin maza akwai Alqasim, akwai Abdullahi, akwai Ibrahim al-Mu'azzam.
wasallam. Ƙara lafiya.
Yaro akwai wake mana rayuwar manzon Allah. Iya wannan dan Allah ba za ka ji daɗi ba. Idan kana son annabi za ka ji daɗi ba. Ba ka faifaita Ubangiji da ya ba annabi labarin annabawa ba.
Idan ka ba wa annabi sallallahu alaihi wasallam, kai wa manzo Allah sallama wannan, baka ba da labarin annabi ba, baka kwaikwayi Ubangiji ba. Allah ne ya ba shi labarin annabawa, saboda ai ya ba da mana cikin Alƙur'ani cewa me ga yadda aka haifi annabi Isa, mahaifiyarsa tun tana da ciki ya aka yi Musa mala'ika ya zo ya mata ainihin Musa a cikinta, sai ga ciki ya fito a cikinta, har ma da ta zo ta haife shi aka ce ki shiru, in kika zo da shi wajen mutanen ki, ki nuna wa mutanen ki. Fa asharat ilayhi wa qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Ga annabi Isa an yi cikin sa, an haife shi, har yayi magana, duk Allah ya ba manzo Allah labari. Kai wallahi sai mun yi maulidin manzo Allah. Ba ka da buƙata ka ce a baka hujja akan an yi maulidin sayyidina Rasulullahi. In ba ina da nisa ga malamai.
Ƙara lafiya.
Allah ya maimaita mana. Kuma malam da baranu Allah ya jaddada masa. Allah ya kai kabarin sa. Mai gari ba zan taɓa manta da soyayya da yi ba. Domin hakulo ke ce zai bani ba kuma yalla ba ko saboda ka mai gari hakulo ke ce zai bani na noma. To amma ban sani ba ko kyautar tana nan. Allah ya haɗa shi da manzo Allah. Malam baran Allah ya jaddada masa rahama. Kai kuwa da suke wannan ƙoƙari Allah ya saka musu alkhairi. Abu uku da na so ne magana a kai shine akan maganar maulidin nan da maganar halayen manzo Allah malam yayi magana da kuma magana akan dariƙar Tijjaniya. Amma Allah ya tsare babu lokaci saboda haƙƙin malamai da suke wannan waje. Ina roƙon Allah ya sa mana albarka. Allah ya maimaita mana wannan zama. Allah ya maimaita mana. Allah ya sa albarka. Masha Allah, sai ki malam gogori. Allah ya kawo mana lafiya, Allah ya kara zumunci, Allah ya kara soyayya, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana wannan zama namu alfarma annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wa ala alihi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.